Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, ko kuma in ce idan masu sauraro na biye da ni, gani na sake zo maku da wani sabon littafi mai suna Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'azzam ta rubuta mana. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A ƙauyen Mairan Biri, wani ƙauye ne ko kuwa ƙaramar alƙarya da yake tsakanin ƙananan hukumomin Bama da Kunduga, wanda suke a ƙarƙashin jihar Borno. Mutanen garin mafi akasarinsu bare-bari ne Kanuri, sai kuma Shuwa da Fulani. Tsilla-tsilla. Babban sana'ar mutanen garin shine noma. Suna da makarantun firamare da na sakandare da na gwamnati, sai kuma makarantun allo da mafi yawan yaran garin shi suka fi zuwa. Tsiraru ne suke zuwa bokon da suke kira karatun malam nasara. Kasancewar garin nasu yana tsakanin manya-manyan hukumomi biyu ya sanya suke da kasuwarsu a bakin babban titin da yake tsakanin garin Bama da Kunduga, wacce take ci da duk ranar Alhamis. Cikin wani kwararrababben gidan ƙasa, wasu yara ne su uku mata suna cin wani zazafaffen da malmalallen tuwon hatsi miyar kuka shar cikin wani tsohon kwanon da duk lamba da tsatsa suka gama munana shi. Babbar ba za ta wuce shekara 16 ba, sai ta tsakiyar mai kimanin shekaru 14, sai kuma ƙaramarsu mai kimanin shekara 8. Cikin natsuwa babbar take kai lomar tuwon bakinta bayan ta sanya wa ƙaramar su ita ma a bakinta, saboda zafin ta kasa sanya na hannu ta ci. Alama yanzu aka sauke ɗumaman tuwon daga wuta, duk da yanzu farar safiya ne, ko ƙarfe 6:30 bai cika ba. Wata doguwar mace ce siririya mai ɗauke da wata irin farar fata sol, kamar ta so ta zama zabayyana don haskenta ya yi irin nasu, wacce da ganin ramar da ke da ita shi na tsabar wahala da talauci ne. Tana zaune ƙofar wani takwarkwasashen rumfa da alama madafi ne, ganin yadda duhun wajen ya fi na ko'ina a gidan. Hannunta riƙe da wani jariri namiji, kansa tankwal da aski. Ta ciro yamusasshen siririn mamanta tana ƙoƙarin cusawa yaron a baki, shi kuwa daga ya kama ya tsotsa ɗaya biyu yake sakewa ya ci gaba da tsala kukan da yake, da alamun yunwa ce yake addabarsa. Wani baƙin dogon mutum ne ya ɓallo daga bayan durƙusasshen ɗakunan nasu guda biyu, hannunsa riƙe da babban robar ruwa ta wata wacce aka yanke daga wuyanta zuwa sama gefenta daga ƙasa, yana ɗan ɗigar da ruwan ciki daidai inda bulen aka toshe da baƙar leda. Dukawa ya yi tare da wanke baƙaƙen ƙafafuwansa da suke sanye cikin waɗansu ratattakakkun silifas da guntun ruwan. Ya ɗago tare da kallon sashen da yaran nan suke zaune, ya ɗan ɗauki wasu daƙiƙu yana kallon su cikin nazarin yadda babbar cikin take ta ciyar da ƙananan nata, domin ya zuwa yanzu dai su duka biyun ita take sanya hannu tana zaƙulo tuwon da ya dilmiye cikin tsululun ruwan miyar da ta haura tuwon yawa. Har ta sha kansa tana zaƙulo shi, sannan ta hura iska bakinta ta gutsurawa ɗayar ta a hannu, ta sanya a ƙaramar sauran a bakinta. Kuma a take ta sake mayar da hannunta cikin kwanon da hanzari, tamkar dai ita ba ta jin zafin tuwon. Ya kaka ya kaka ne ndirin birin bumba duwan billayen wande kosuzin. Ya kaka, ke ba za ki ci abincin ba ne? Ki yi sauri ki ci mu tafi kan rana ta yi, cewar wannan mutumin ga babbar diyar tasa da ya kira da sunan Yakaka cikin yarensu na Kanuri. Amsa masa ta yi da to, daidai lokacin da ta miƙe da hanzari ta zagaya ta bayan matan nan da hasken fatar su yake yanayi ɗaya da nata. Ta ɗauko wani baƙiƙirin ɗin tiran kwano da ya yi fatsa-fatsa da lamba, ta nufi fasasshiyar randarsu Da take binne a ƙasa, sai iya fasashen bakinta ake gani a waje, wanda za a iya zaton rami ne. Ta sunkuya ta yi goho ta kwarfi ruwa a can ƙasa ta ɗaure farantin. Ta sake kwarfo wani ruwan a cikin bulalliyar moɗar da ta sha liƙi da leda. Cikin gudu-gudu ta je ta juye ruwan akan farantin tare da ajiye musu ruwan. Har ta yunƙura ta tashi za ta ƙara, sai ƙaramar ta riƙo hannunta a hankali, ta ɗago idanunta ta dubi kan ƙanwar tata, wacce idan aka ɗauke ki kamannin irin irin na jini da kuma siraran zane shinkurai da yake kan fuskokinsu guda tara-tara, wanda yake bayyana a sarari daga ƙabilar da suke na bare-barin usul. Bayan hakan kowannensu kamanninta daban ne. Babbar su tana ɗiban yanayi da uwarsu, wato fara ce sal yanayin hasken mutanen da suka so zama zabayyana, yayin da ta tsakiyar take da rangwamen hasken fata, ƙaramar kuwa baƙa ce sosai kamar mahaifinsu. Da alamu dukkaninsu dogaye ne sambala sambala, duk da cewa suna kan shekarun ƙurciya sosai, yara ne sosai. Cikin yaransu kamar ƙaramar ta cewa babbar ta kawo mata gurji daga gona. Shafa kanta ta yi cikin nuna ƙauna, ta ce za ta kawo mata. Daga haka ta juya ta nufi ɗakin su tare da sako wani ɗan galallaɓaɓɓen hijabi cikurkuɗaɗɗe ya gagge baƙiƙirin da shi. Ta kuma zagaya bayan ɗakunan nasu ta ɗauko wani buhu da alama abubuwan buƙata a gona ne a cikin. Duk abin da ake, mahaifiyarsu tana zaune bata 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 sai faman girgiza jaririn take ta yi daga sigar lallashi. Shi ma fari ne sol irin ta, amma ita fuskarta babu zane irin na 'ya'yanta. Ga alamu ita ba babbar barbiya ba ce kamar yadda yaran da mahaifinsu kana kallon fuskarsu zaka shaida yaran su ne. Sun zo za su fita ita da mahaifinsu, mahaifiyarsu ta miƙe ta rako su bakin zubabbiyar katangar da ba za a ce mutane na rayuwa a cikin zagayen ba. A bakin labulen tsumman da aka kare wagegen giɓin da ya kasance mashigar gidan, wato ƙofa. Ta tokare sannan ta ɗaga hannu cikin maganar kurame tana musu alama a dawo lafiya ta hanyar jujjuya tafukan hannunta da alama ta nema su bye bye tare da yin galatu cikin maganar bebaye, wanda hakan shi yake ba da tabbacin kurma ce. Kallo ta bisu da shi, fuskar ta ɗauke da murmushi da sai ita kaɗai ta san dalilin yinsa a cikin wannan yanayin da suke ciki. Sun ɗauki tsawon lokaci suna girbi cikin ƙatuwar gonarsu da take wajen gari, suna hirarsu da kana ji kasan akwai soyayya da shakuwa mai ƙarfi tsakanin uban da ‘yarsa. Kafin lokacin da ya kaka ta cewa mahaifinsu za ta je kuma ruwa, za ta je ta kama ruwa, tana ban ɗaki kenan. Ta juya gami da shiga cikin dogayen shukokin masarar da suka fidda kai suna jiran gurbi. Tana tsugunne cikin duhun gona ta fara jiyo kabbara tare da iface-ifacen mutane. Ta miƙe da sauri tana sanya ɗan kamfai, wato wandonta, lokacin da ta ji mahaifinta yana kwala kiran neman ta. Da sauri ta nufo wurin da ta ji muryarsa. Ita ma ta buɗe murya tana kiransa tare da shaida masa ta daidai wurin take. Wata razananniyar ƙarar da ta ji tare da sake kusantowar kabbara da hayaniyar mutane nan shi ya sake sa ta ta ruɗe. Duk da bata san bindiga ba a zahiri, amma ta san ƙarar nan da take ji na abu mai cutarwa ne. Har zuwa lokacin da ta ji muryar mahaifinta cikin ƙaraji yana cewa ta kwanta kar harbin bindiga ya same ta. Ai sai ta sake ruɗewa ta nufo inda ta ji muryarsa cikin gunjin kuka da kiran sunansa. Shi kuma jin ta nufo shi ya sanya ya miƙe daga kwanciyar da ya yi don gujewa harsashi, ya nufi inda yake jin kukanta cikin tsoron kar harsashi ya same ta ko kuma 'yan tagwayen su ganta su harbe ta ko su tafi da ita. Kamar yadda suka samu labarin hakan ta faru a sauran garuruwa da ƙauyukan Borno, 'yan tawayen Boko Haram sun addabi mutanen yankin arewacin Najeriya, musamman jihar Borno da kewayenta, wanda a nan mafarin abin yake. Yana miƙewa ya yi taku ɗaya, biyu, a na uku ya ji kamar wani abu ne mai ƙarfi ya wuce ta cikin ta jikinsa, ya ɗauke shi ya yi jifa da shi, ya ji jikinsa kamar ba nashi ba. Daidai lokacin da Yakaka ta ci tuntuɓe da shi Da sauri ta sunkuya gami da kamo shi. Ihun da ya ga ta sa tare da ɗaura hannunta akan ƙirjinsa, ya ga ta ɗago hannunta face-face da jini, shi ya tabbatar masa cewa harsashi ne ya same shi. A take ya fara salati da karanto dukkanin addu'o'in da suka zo kansa a lokacin. Ita da kanta ba za ta iya kiyasta tsawon lokacin da ta ɗauka a zaune rungume da gawar mahaifin nata ba, wanda tun bayan da harsashin ya same shi bai sake ko minti 10 ba ya rasu. Ya Allah ya ji kan dukkanin 'yan uwa musulmai da suka rasa rayukansu a sanadin annobar Boko Haram. Amin. Ta yi kuka har hawayenta ya kafe, har tunaninta ya tsaya, ta gigice iyakar ɗimaucewa, ta rasa hankalinta a tsakiyar gonar rungume da gawar mahaifinta wanda jininsa ya bata mata jiki face-face, har wani wuri ya fara bushewa. A hankali ta ɗaga kanta ta dubi yadda dare ya fara alamun shigowa, rana ta tafi za ta faɗi, ga kuma hadarin da yake haɗowa. Cikin shekar kuka, jiri da tsananin galabaita, ta ɗaga kanta da ta ɗaga kan mahaifin nata da tun kafin rai ya kammala fita daga jikinsa, ta ɗora kansa akan cinyoyinta. A gaban idanunta ya rasu, ita take bashi kalmar shahada duk da ƙarancin shekarunta. Cikin wani irin kuka ta sake mayar da kan nashi ta ajiye bisa cinyoyin nata tare da sake runguma gawar shi da ta riga ta fara ƙandarewa. Tana wani irin shashshekar kuka ta ɗau tsawon lokaci a haka, sannan ta sake ɗagowa tare da zare hijabin kanta ta shimfiɗa cikin ƙarfin zuciya. Ta sauke kansa a hankali daga jikinta ta ɗaura akan hijabin nata, kuma ta ɗauki lokaci tana yi masa addu'a. Sannan ta miƙe a zabure, ta juya cikin hanzari ta nufi hanyar gidansu domin ta sanar. Tana tafe tana waiwayen duhun ciyawar da ta riga ta ƙare gawar mahaifin nata, har dai ta zura da gudu tana kuka tana sharar hawayenta. Birki ta ja tare da rage takun tafiyar ta lokacin da ta bullo bakin hanya. Hakan yana da nasaba da guje-guje gami da iface-iface da ƙaran harbe-harben da take ji yana tashi daga ainihin cikin ƙauyen nasu. Kowa ta nufa da gudu domin ta tsaida shi ta yi tambayar me ke faruwa, sai ta ga an bangaje ta an wuce da gudu. Wasu na kuka, wasu na salati da addu'o'i, wasu kuwa kana ganin su ma ka san gudun ceton rayukansu suke, domin dai duk sun kukkurje sun ji munanan raunuka, amma a haka suke gudu suna barin ainihin cikin ƙauyen nasu zuwa cikin gonaki, wato daji. A hankali ta ɗaga kanta sama tana iya hango yadda sararin samaniyar ƙauyen nasu ya turnuƙe da hayaƙi, har ma tana iya hango harshen wuta da ya tsiri yake toroko a wasu sashe na cikin garin. Nan take wani irin take wani tsoro da tashin hankali ya mamaye zuciyarta, tunowa da mahaifiyarta da ƙannanta da ta yi suna cikin ƙauyen nasu, da yanzu take hango tarwatsewarsa da mummunan bala'in da ya faɗa musu. Cikin ƙarfin zuciya ta yunkura da gudu ta nufi hanyar gidansu, tana ta cin gwaro da karo da mutane da suke gudu daga cikin garin, amma ko kula ba ta yi ba. Zuwa lokacin da ta ji karafa an kama hannunta da ƙarfi an fusgo ta, da sauri ta waigo tana fatan ko ɗaya daga cikin 'yan gidansu ne, mamarsu ko ƙannanta, amma sai ta ga Mudu Moda ne, saurayin da unguwarsu ɗaya, ɗan makwabtansu ne. Cikin sauri ta dawo da baya tare da riƙe hannayensa biyu tana haƙi. Fuskar ta ɗauke da matsanancin tashin hankali take tambayarsa ina mamarta, ina ƙannanta, amma maimakon ya bata amsa sai ta ga yana jan ta da gudu su koma hanyar da ta bullo. Da ƙarfi ta fisge hannunta tare da yi masa tsawa tana sake maimaita tambayar ta, "Mado, ina mamanye da kira da ƙannena?" "Ya kaka, yanzu ba lokacin tambaya ba ne, domin rayukanmu suna cikin hatsari, ban san inda suke ba. Ki zo mu gudu, ya gana kashe mutane 'yan tagwayen Boko Haram suke, sun yanka babanmu da ya Bakura, sun tafi da Fanna da Yakuri ƙannansa. Mamanmu ban san inda take ba, ita da sauran ƙannanmu sun ƙona gidanmu da gidanku." Tun da ya fara nisa cikin bayaninsa ta daina fahimtar me yake cewa. Zuciyarta ta tafi ga tunanin me yake faruwa da su ne, ta yaya za ta rasa kowa da komai nata aini ɗaya. Babanta ya mutu, bata san inda mahaifiyarta da ƙannanta suke ba, a mace suke ko a raye.
Ina za ta ce? Ba ta da kowa, ba ta san kowa ba, ba ta taɓa zuwa ko ina ba, babu inda ta sani bayan ƙauyensu. A hankali ta juya tana nufar cikin garin su, hanyar unguwarsu. Cikin ranta tana ayyana gwara ita ma a kashe ta, gwara ta huta, ta mutu ta huta. Ba ta da ƙarfin jiki da na zuciyar tunkarar wannan sabuwar rayuwar take tunkarar ta, wacce bata hango komai a cikinta ba sai tarin tashin hankali, wuya da wahala, maraici da rashin madafa. Da ƙarfi Mudo yake kwala mata kira, yana so ta dawo su tafi, domin shi ya ga irin bala'in da bata gani ba da yake cikin garin, wanda mutuwa ce muraran ta mutuwar ma da ta wulaƙanci, wadda aka harbe da bindiga ya mutu shi ya ji daɗi akan waɗanda aka kwantar aka yi wa yankan rago, da waɗanda aka sanya a wuta suka ƙone ƙurmus, da waɗanda aka jefa wa bom ya yi kace-kace da su. Don haka kasa bin ta ya taro ta, duk da cewa akwai ɓoyayyen soyayya kaka cikin ransa wanda bai kai ga bayyana mata ba, amma baya jin matakin son da yake yi mata ya kai wanda yake yi wa ransa da rayuwarsa. Baya jin zai iya salwantar da ransa domin taya ta neman iyayenta. Don haka ya sake juyawa da gudun gaske ya yi gaba ba tare da ya sake waiwayar ta ba. Cikin rashin sanin inda take sanya kafafun take tafiya, kunnuwanta sun toshe daga jin hayaniyar da ta cika duniya, domin ta ya bar gangar jikinta ta yadda har ba ta jin turewa da bangacewar da mutane suke mata, wanda yawancinsu daga unguwannin da suke ƙasa da tasu unguwar suke fitowa, wanda a halin yanzu 'yan tawayen suke far musu. Ba za ta ce ta yaya aka yi ba, kawai ta ga kanta ne a gaban rugurguzajjen ƙonannen gidan nasu da har yanzu ta wasu wuraren wutar bata gama mutuwa ba, domin tana iya hango hayaƙin da yake turnuƙe da gidan. Da gudu ta taka ta shiga gidan tana kwala kiran mama ya na Falmata. Shiru ta ji, babu motsin kowa. Cikin tashin hankali take kallon tsakar gidan nasu da yake a hargitse kamar sassanin yaƙi, komai baya mahallinsa, duk da dama su ba su da komai a cikin gidan nasu sai tsumo karai da 'yan tsofaffin kayan aikin su na gida, wanda su ma a halin yanzu duk a ƙone suke idan ka ɗauke randar su da take binne cikin ƙasa. Da gudu ta nufi ɗakin su duk da hayaƙin da take hangowa cikin ɗakin ta samansa, wanda rufin zanen ya riga ga ya cinye ya zama saman a buɗe yake wayan. Hakan bai hana ta cusa kanta cikin ɗakin ba. Babu komai cikin ɗakin sai burbuɗin tokar wutar da ta gama cinye shi. Baƙiƙirin hayaƙin ma daga kan guntun kayan su ne da ya gama ƙonewa, ba jimawa yake tashi. Durƙushewa ta yi ta saki wani irin kuka da yake fita daga ƙarƙashin zuciyarta, kukan maraicin da ya same ta a rana ɗaya, kukan rasa komanta da ta yi, kukan rabuwar rayuwar da take fuskanta. Ta ɗauki tsawon lokaci tana kukan na har zuwa lokacin da ta fahimci hayaniyar da ta cika garin nasu ta fara raguwa, sai tsilla-tsilla take jiyo ihu da wucewar mutane a guje, har zuwa lokacin da ta tabbatar dare yayi. Ganin duhun da ya mamaye sararin samaniyar, da sauri ta miƙe, tunowa da ta yi bata yi sallah azahar, la'asar da magariba ba, ta kuma tabbatar lokacin isha'i yayi. Tana son yin addu'a, ta sani bata da kowa, bata da komai a yanzu sai Allah, don haka gun shi za ta kai kukan nata. Tana fitowa tsakar gidan ta rasa abin da za ta yi alwala da shi sakamakon duhun da ya mamaye tsakar gidan. Da taimakon hasken walƙiyar da take ta haske sararin samaniya, ta hango wani baƙin kwanon da duk wuta ta ƙone sa, wanda a da shine kwanon da suke ji da shi duk gidan, kuma shine kwanon cin abincin babansu. Da gudu ta ƙarasa ta ɗauki kwanon ta rungume tare da fashewa da kukan tuno mahaifinta da gawarsa take can da take can a cikin gona, bai samu ko darajar suturtawa a kaisa a makwancinsa ba. Bayan ta share hawayenta, ta ƙarasa tare da buɗe randar su, wacce ita kaɗai ce ba a tarwatsa ba a gidansu, dalilin tana binne ne cikin ƙasa. Sun ta sunkuya tare da buɗe randar, hawayen idanunta da suka ƙi tsayawa suna ɗiga cikin randar. Ta yi goho tare da sa kwanon cikin randar da nufin ɗebo ruwan ciki, amma sai ta ji hannunta ya tokare, bai ƙarasa ƙasan ba, sannan kwanon ya bugi wani abu a cikin randar. A firgice ta miƙe, jikinta yana rawa, ta fara ja da baya tana tunanin menene a cikin randar tasu.
Ji da ta yi kamar wata ƙaramar dusasshiyar murya ta yi magana daga cikin randar da ya sanya ta sake shiga cikin fargaba, kuma kamar wacce aka zabura sai ta nufi randar da gudu gami da durƙusawa. Ta leƙa cikin randar, zuciyarta cike da zumuɗi. Allah ya sa tunaninta ya zama gaskiya. Ai kuwa da sauri ta sa hannu gami da taya 'yar uwarta ta fito daga cikin randar da ta yi magoya a ciki, wacce bakinta ya riga ya guntule ya farfashe daga sama. Tana gama taya ta fitowa, ta rungume ta cikin kuka. Ya kaka take tambayar Falmata, ina mamarsu, ina sauran ƙannansu? To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.